Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ya ƙoƙari, ya families naku? To masha Allah, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke. Ina so in muku ɗan gajeren bayani ne game da dalilin rashin zuwan labari da kuka ji shiru. Wato abin da yake faruwa shine na zo daidai wani waje ne inda ya kamata a ce an san me yake faruwa a kan labarin, ma'ana an san me ya faru kafin aka zo wannan wajen. To amma kuma gaskiya sai ya zamto cewa babu wannan wajen kwata-kwata. A ci gaban wajen kuma sai aka nuna cewa ai kaza da kaza ya faru, Ikhlas ma, haina Ikhlas, me yake take da suna, Falak ma ta yi kaza, Baba Malam ya ce kaza, ya Saifu ma ya ɗauki ya furta kaza, ya ɗauki matakin kaza, an yi kaza, an yi kaza, irin wannan dai. So sai na ga to a'a, to yaushe ya faru? So wannan dalilin sai sanya na tsaya na ga cewa bari in koma wajen marubuciya domin ta turo mana da daidai wannan wajen, saboda labarin zai fi daɗi mu san me ya faru fiye da a ce kawai misali in ce muku ba mu san ba mu ga wannan wajen ba, amma dai na san za ku fahimci abin gaba waye, babu daɗi, gwanda dai a tsaya a samo shi. So yanzu haka dai ina nan ina ta jiran marubuciya, kuma na ga lokaci already ya ja. Na yi nisa da karatun, kamata in samu wannan wajen in haɗa, in ƙara gaba kaɗan, sai in haɗa muku complete ɗin shi ya zamto cewa na ɗaura muku. To wannan sanarwar dai na sanar muku ne saboda kusan halin da ake ciki, amma insha Allahu ko daga nan zuwa ƙarfe nawa ne na dare, in dai har mai take da suna Karima Abdulhamid ta matso kusa ta turo min da wannan ɓangaren, insha Allahu komai dare za ku ga labarin nan ya sauka a cikin channel ɗin nan, saboda already na ma yi nisa a cikin labarin. Abin da ya rage kawai a ji daidai wannan wajen ne dan ƙara kaɗan saboda in cika mintocin da aka saba kawowa, kawai sai na sake muku. So insha Allahu duk yanda ake ciki za ku ji, kada ku tsaya jira ne ku ji shiru babu wani labari a kwanaki kuma su ja. Amma in Allah ya yarda ina kyauta zaton yau ɗin nan za ta dawo, don takan kai ƙarfe 1 dare ma lokacin tana online. Bayan ta gama sauka kenan, in ta dawo sai aga kuma ta jima tana online kafin ta sake sauka. Don haka bisa ga wannan dalili za mu ɗan tsaya zuwa ɗan anjima mu ga za ta dawo ɗin ko kuma yaya ake ciki. Tana dawowa ni kuma za ku ga na sauke muku labari insha Allah. In kuma na ga lokaci yana ta ƙara ja bata dawo ta turo min ba, to zan ci gaba da bincikawa a gefe-gefe ko Allah zai sa wasu su turo min daidai wannan wajen sai na haɗa na ɗaura muku insha Allah. Amma dai na fi kyauta zaton in Allah yadda a yau zan kawo muku labarin. Wataƙila dai ya zamto cewa cikin dare ne da yawan ku kun yi bacci. Da wannan nake cewa ina muku fatan alkhairi masu sauraro a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
James the Blazer.
Su sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi inda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da Ni kaɗai take tutiya, ta sha faɗa idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Yashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.